A ci gaba da ziyarar gani da ido da nake a jihar Katsina, daga tarihin jarumi Bayajidda da Rijiyar Kusugu, ban tsaya iya nan ba, kai tsaye na nufi makabartar Ɗan Marna da ke birnin Katsina, wadda ta kasance mai cike da tarihi, wadda kuma manyan malamai da manyan 'yan siyasa da kuma waliyai suke kwance a ciki. Ciki kuwa har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi.
Da kuma shahararren malamin nan wato Wali Ɗan Marna, wanda labarinsa ke da matuƙar mamaki.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi.
Mai raba kullum so na masoya.
Tamu da mutuwa ta ɗauke shi. Inda sai ki hankuri, baba sai kai hankuri.
A dai cikin wannan makabarta akwai mamata da dama kamar yadda kuke gani, kasancewarta mai tarin shekaru, kuma wadda aka binne tsohon shugaban ƙasa a ciki har ma da mahaifinsa. A hannu guda kuma, kamar yadda kuke gani, wannan shine makwancin Alhaji Shehu Shema, mahaifi ga tsohon gwamnan jihar Katsina.
Mamma ta da ranta tana gida,
amma gani maraya cikin gida.
Sai dai kuma duka wannan ɗaukaka da makabartar ta samu, sunanta ya samo asali ne daga sanannen malamin addinin nan wato Wali Ɗan Marna.
Da Birko, da Malam Madu, ubana da ran shi yana gida, mamma ta da ranta tana gida,
amma gani maraya cikin gida.
A dai cikin wannan ɗaki da kuke gani, wannan shine kabarin Wali Ɗan Marna, wanda asalin sunansa shine Muhammad bin Al-Sabbak. Ya kuma shahara ne saboda nasaba da labarin bullowarsa daga cikin kabarin mahaifiyarsa. Mahaifin Wali Ɗan Marna dai ya kasance malami ne kuma matafi, wanda ya taɓa yada zango a jihar Katsina tun a lokacin jahiliya. A nan ne kuma sarkin garin a wancan ƙarnin ya aura masa baiwarsa mai suna Baraka. Bayan wasu watanni ne kuma mahaifin Wali Ɗan Marna ya ci gaba da tafiyarsa a ƙoƙarinsa na wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci.
Lokacin da Birko na nan, kullum muna a tare, aiki tare muke yi.
Baraka ta rasu ne ɗauke da cikin Wali Ɗan Marna. Bayan tsawon shekaru 2 ne kuma aka same shi yana rarrafowa daga cikin kabarin mahaifiyarsa zuwa wajen makabartar Hayin Rami da ke makotaka da masu sana'ar rini inda aka binne mahaifiyarsa. A nan ne kuma aka samo asalin Wali Ɗan Marna, haziƙin da ya ƙagi zamani ya kuma bar ababen tarihi wanda har kawo yanzu 'yan jaridu da masu bibiyar tarihi ke ziyarta a domin ci gaba da wayarwa al'umma kai. A iya cewa a taƙaice dai wannan shine tarihin Wali Ɗan Marna.
Ni kai ni ka roko,
ka sanya kwantawa hutawa.
Ubangiji ni kai ni ka roko, Allah ni kai na roka,
ka sanya kwantawa hutawa.
Haka namu da Birko,
mutuwa ta ɗauke shi, inda sai ki hankuri, baba sai kai hankuri, mama sai kai hankuri, Aisha.